الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا قوم قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 27 ga watan biyu a Gregorian kalanda 2026. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, Allah ya masa rahama ya haɗa mu da shi a aljanna, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a nan cikin fadar jihar Gombe, a nan anguwar Bolari, a kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a cikin wannan sura ta mai albarka, Suratul Rum, wanda ita ne sura ta 84 idan ka kirgo daga Fatiha, kuma tana da ayoyi guda 60 a watar waya, kuma tana da ayoyi guda 59. A kuma mun kwana akan lambar aya ta 40, za mu tashi kan lambar aya ta 41 insha Allah. Na'am, ana ramma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا، ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل، كان أكثرهم مشركين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zaharar fasadu, barna ta bayyana, fasadi ya bayyana, filbarri akan tudu, a walbahari da kuma cikin kogi. Barna ta bayyana, abubuwa na asha da Allah wadai sun bayyana, masifu da tashe-tashen hankula da kashe-kashe sun bayyana, zinace-zinace, luwaɗi, maɗugo, cin haram, shan giya, shaye-shaye ya bayyana. Filbarri akan ainihin wato tudu, a fili kenan, walbahari da kuma ainihin wato koguna, bima kasabat aidin nasi, saboda abubuwan da hannayen mutane suka tsururto musu, abubuwan da mutane suka aikata shi ya jawo waɗannan ɓarna, kashe-kashe, cin amana, rashin zaman lafiya. Ɓarnoni da yawa sun faru saboda abin da mutane suke aikatawa da hannayensu. Allah ya ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, dan Allah ya ɗanɗana musu sashi, ba wai duka ba, sashin abin da suke aikatawa da hannayensu, dan Allah ya ɗanɗana musu wani ɓangare, wani sashi na abin da suke aikatawa sakamakonsa, la'allahum yarji'una. Ta iya yiwuwa idan ya ɗanɗana musu wani ɓangare na abin da suke aikatawa suka gane kuskurensu, to ainihin wato za su ainihin wato dawo. Abin da ya sa Allah ya ce ba'ad allazi amilu, sashin abin da suka aikata, da a ce Allah zai kama mutane da abin da suke aikatawa gaba ɗaya, to babu wanda zai zauna. Allah ya ce walau yu'akhidullahu
يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها
Aikatawa ɗin a ce duk laifin da kai sai Allah ya ma uquba da hi gwargwadon abin da ka aikata. In kai zina sai Allah ya ma uquba, in ka ci amana sai Allah ya ma uquba, in kai ƙarya sai Allah ya ma uquba, in kai zamba cikin aminci sai Allah ya ma uquba, in kai shaye-shaye sai Allah ya ma uquba, in ka ci amanar wani ko ka ci dukiyar wani ko ka zalunci wani sai Allah ya maka uquba gwargwadon aikin da ka aikata. Allah ya ce ma taraka ala zahariha min dabbatin, ba wani ɗan adam da ke takawa a doron ƙasa ko wata dabba da ke takawa a doron ƙasa wanda za ta saura kuma a duniya. Kowa aikinsa sai ya halaka shi gaba ɗaya. Na fata an fahimta. Sai Allah ya ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Allah yana jinkirta wa mutane ne zuwa wani lokaci da aka sanya masa lokaci da Allah zai damƙi kowa da irin aikinsa. Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. Na fata an fahimta magana. Da haka ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lam.
وأملي لهم إن كيدي متين. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ya ce sanastadrijuhum, da sannu za mu yi musu kamunga, min haythu la ya'lamuna, ta inda ba sa tsammani, wa umli lahum, zan musu ainihin wato shifta ko zan musu wato talala mai kama sake, inna kaidi, lalle kaidina da kamuna, matinun, mai zartuwa ne, mai tabbata ne a ainihin wato kawunansu. Na fata an fahimci magana. Don haka dai subhanahu wa ta'ala yana kama mutane ne ba wai da aikin da suka aikata katokan gaba ɗaya ba, a'a, sai dai ya ɗan musu flashin, ya ɗan musu miss call ta yadda za su gane fa Allah yana sane da abin da suke yi, Allah Maɗaukakin sarki yana ankare da abin da suke aikatawa, kuma zai iya kama su in ya ga dama, amma sai ya ɗan nuna musu alama, ya ɗan nuna musu alama cewa yana sane da abin da suke aikatawa. Ina fata an fahimta. A Allah Maɗaukakin sarki Alaramma ya ce inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا.
Na'am.
ولهم في الآخرة عذاب النار.
Azabun azim.
عذاب عظيم.
Illa alladhina tabu min qabli.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Allah ya ce inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, sani dai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah suke yaƙar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To zai yi wa a yaƙi Allah ko zai yi wa a yaƙi manzan Allah? Ba zai yiwu ba. Amma Allah yana nufin wannan maganan ne da wanda suke yaƙar addini ko suke yaƙar musulmai ko suke yaƙar al'ummar musulmi, na fata an fahimta, ko suke yaƙar musulunci kai tsaye. To idan Allah Maɗaukakin sarki ya tashi don ya nuna musu mugun mu'amalarsu da mugunyar aikinsu, maimakon Allah ya ce suna yaƙar addini ko suna yaƙar musulunci ko suna yaƙar musulmi, sai Allah ya ce ni suke yaƙa. Na fata an fahimta. Ta yadda in ka ji wannan za ka gane magana ta girma, lamarin ya kai inda ya kai, abin ya bunƙasa, abin ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfin kowa. Na fata an fahimta. Ko kuma ya ce suna yaƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda za ka ji lalle magana ta girma, a ce ana yaƙar annabi, to aiko abu ya ɓaci. To shine ya ce innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, sani dai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah suke yaƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wa yas'auna fil ardi fasada, Sannan suke yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Me sakamakon, ya Allah? Allah ya ce an yi ƙattalu. Na farko a kakkashe su, shine an yi ƙattalu. Bai ce an yi ƙatalu ba ko an yi ƙutalu ba, sai ce an yi ƙattalu, a kakkashe su. Na fata an fahimta. Alaramma, eh, fasara ta fito ko alaramma? Yawwa, an yi ƙattalu aw yusallabu, ko a menene? A tsire su. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a datse kafar dama sai a datse hannun hagu, ko a datse hannun dama sai a datse kafar hagu. Yanzu dan Allah, inda 'yan ta'adda da masu cutar bayan Allah da masu kashe jama'a ana musu abin da Allah ya ce a musu, za su ci gaba da abin da suke yi? Ba za su ci gaba wallahi. Domin in takunu ta'lamuna.
إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون.
Allah ya ce in takunu ta'lamuna, in kuna jin raɗaɗi idan sun kashe ku, ko in sun sare ku, ko sun ji muku rauni, ko in sun kwashe dukiyarku, ko in sun ɗebe 'ya'yanku da matanku sun shiga jeji, na fata an gane, fa innahum ya'lamuna, su ma fa in an musu hukunci ba fa jikin itace suke da shi ba, ba fa ƙarafu ba ne su. Haka ne ko ba haka ba? Su ma suna jin abin da duk za a yi musu na hukunci. To bambancin su da ku, Allah ya ce wa tarjuna minallahi ma la yarjuna. Ku kuna fatan in kun samu matsala ta ta'addancin da suka yi muku kun yi shahada, kuna fatan Allah zai muku rahama. Haka ne ko ba haka ba? Ma la yarjuna, su kuma in an kashe su ta wannan hanyar, wallahi Allah ba zai musu rahama ba. In suna yaƙar ku suka kashe ku a yaƙi, to ko kuna fatan Allah zai muku rahama dalilin suna yaƙar ku. Haka ne? In kuma ku kuka kashe su a filin daga, na fata an gane, to su kuma sun mutu a banza, ba abin da Allah zai musu sai ma azaba. Shine in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna. Allah ya ce wa tarjuna min Allah ma la yarju. Dan haka ya ce an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, sai ya ce aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a batar da su a doron ƙasa. Me ma'anar batar da su a doron ƙasa? Malamai sun yi ta fassare fassare, amma fassarar da tafi kusa da daidai shine a saka su life in prison, a saka su a prison ba fitowa, ba ranar fitowa, a ce an yanke musu hukuncin rai da rai, sai dai a fito da gawarsa a yi makabarta da shi. Duk wanda ya san in an kama shi da ta'addanci jama'a, in an kama shi da cin dukiyar bayan Allah, in an kama shi da kashe wasu, ya tabbata haka za a yi mar, don Allah, don Allah zai ci gaba da salwantar da rayukan mutane? Ba zai ci gaba ba. Saboda yadda wancan yake jin raɗaɗi idan an taɓa shi, ma yana jin raɗaɗi. To aƙalla ko da a ce toshe shi za a yi a hana magana. Saboda me? Saboda ya san cewa ba za a bar shi ba. Shi yasa kuna ga ƙasashen da suka ci gaba, komai ƙanƙantar abin da kai. Yanzu kwanan nan South Korea ko North Korean ne, akwai tsohon shugaban ƙasansu da ya abubuwan da ba su dace ba, ana ta buga shari'a. Kwanan nan suka yanke masa ɗaurin rai da rai har abadan abidina. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, duk duniya ba wanda ya isa ya fito da shi. Ko ba haka ba ne? Akwai wata ƙasa da za ta yi tararrahe su su ce da Allah ku sake shi? Kuma shugaban ƙasa ne, ya fi kowa martaba da matsayi na ɗaya a ƙasar, amma da ya yi abin da bai dace ba suka yanke mar hukunci. To kaga wannan shi yake nuna idan ana so a zauna lafiya, dole 'yan ta'adda a dinga taɓa su, dole ne a dinga hukunta su. Amma ina rantsuwa muku da Allah, in dai haka za a ci gaba da tafiya, to wallahi ba za mu zauna lafiya ba, ba za mu zauna lafiya ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce zalika abin nan lahum khizyun fil hayatid dunya, ko wannan shine kaskanci gare su a nan rayuwar duniya. Na fata an fahimta. Wa fil akhirati kuma wa lahum fil akhirati azabun azim. A lahira kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah dake Allah mai luɗufi ne da tausayin bayi, sai ce illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim. Sai fa waɗanda suka tuba suka ce sun daina wannan aiki.
Sun daina wannan barnar, sun daina cutar da jama'a, min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin ku samu damar kama su. Allah ya ce to fa'alamu anna Allaha gafurur rahim, ku sani Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama, ya yafe musu, kuma ku yafe musu. Malam, ka duba ka ga tausayi da luɗufi irin na Ubangiji. Duk ta'addancin da mutum yayi, in ya zo ya ce ya tuba, shi ma Allah zai yafe mar ko ba zai yafe masa ba? Zai yafe masa. Ya ce don haka kuma ku yafe mar, ni ma wanda na halicce shi na yafe mar, balantana ku abokin zaman ku ne. Don haka laifin da ya yi muku bai kai girman wanda ya min ba, amma ni na yafe mar, kuma ku yafe masa. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Wannan shine ka'idar musulunci. Duk waɗannan barnar da yake, in mutum ya zo ya ce ya tuba ya bari, kuma tsakaninsa da Allah, kuma tuba mai kyau, wallahi wallahi in an yafe masa ba a yi laifi ba. Dukkan mu tuba muke nema a gurin Allah, kuma yafiyar Allah muke nema, haka ne ko ba haka ba? Kuma dukkan mu inda za a bankaɗo ɓarnar da muke wa Allah, wani ma yana cikin gari, amma wallahi ya fi wancan 'yan ta'addar barna a cikin al'umma. Ana samu ko ba a samu? Kawai nasa bai bayyana ba ne, suna su ne fito fili, amma shi nasa ya ɓuya bai bayyana ba. To wannan dalilin ya sa Allah ya ce to da ku da su duka neman yafiya ta kuke, to na yafe musu, kuma ku yafe musu. Kuma kuna min abin da ba daidai ba, yafe muku nake. Ina fata an fahimci magana, an gane magana da kyau ko? Yawwa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce na yafe musu, kuma ku yafe musu. Allah ka yafe mana gabaki ɗaya. To wannan shine. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce zaharal fasadu, barna ta bayyana, fil barri, akan tudu, wal bahri, da kuma a cikin kogi, bima kasabat aidin nasi, saboda abin da ainihin wato mutane suka dawo suna aikatawa na ainihin wato barna, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗanɗana musu mugunyar abin da suke zo suna aikatawa a ainihin wato la'allahum yarji'una, saboda ko za su dawo. Wannan dalilin yasa mutanen Ƙaruna suka ce masa waftagi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Wala Kaga da Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri, barna ta bayyana akan tudu. To ba tun yanzu ba Allah yake jan hankalin mutane game da su daina aikata barna.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah ya ce wala tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a bayan ƙasa, ba da islahiha, bayan Allah ya gyara ta. Allah ya gyara ƙasa, to kar ku zo kuma ku barnata ta, ku lalata ta. Wad'uhu, ku kira Allah, khawfan, kuna masu tsoron in ba kwa kiransa kuna bauta masa zai muku azaba, wa tama'an, kuma kuna kwaɗayin in kuna bauta mar yadda ya kamata to zai muku rahama. To waɗannan abubuwan guda biyu su suke sa ake bauta wa Allah: tsoron azabarsa da kwaɗayin menene? Rahamarsa. Ina fata an fahimci magana. Inna rahmatallahi, lalle rahamar Allah, qaribun minal muhsinin, tana kusa da masu kyautatawa tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da al'umma. Yasa ainihin wato a ɗaya daga cikin mawaƙan Hausa, Sani Sabulu, yake cewa dan lada aka yin sallah, in ba lada a bari yafi. Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Duk sallar da muke da ibadar da muke, mai muke nema a gurin Allah? Lada. Inda yau wahayi zai sauka, duk da wahayi ya yanke, a ce duk sallar da muke ba lada, to me ne za mu tsaya muna yin ta? Don haka wad'uhu khawfan wa tama'a, ku kira Allah, ku bauta wa Allah kuna masu tsoron karya muku azaba, kuna kuma kwaɗayin rahamarsa. Abin da ya sa Allah ya faɗi wannan, akwai waɗanda suke cewa su suna bauta wa Allah ne kawai don ya cancanta a bauta mar, amma ba wata rahama da ya yi suke kwaɗayi a gurin tasu ba. Akwai masu wannan tunanin ba aran ma. To sai Allah ya karyata su a nan gurin. Da haka su a tunaninsu shi Allah kawai ya cancanci bauta ne kaɗai a matsayinsa na mahalicci, don haka ba wai wani abu suke nema a gurin Allah ba. Wannan mummunan tunani ne jama'a, Kuma ana nan ana yada wannan tunanin a cikin mutane. Ina fata an fahimta. Wanda suka fi su muni kuma sai suka ce su suna bautawa Allah ne saboda Allah yana da abun da zai ba su na rahama, inda ba abun da zai ba su wallahi ba za su bauta mar ba. To kai musulmin gaskiya sai aka ce to ka zama baina zalika qawama, tsakanin waɗancan da waɗannan. Ina fata an fahimta. Kai baka tare da waɗancan kuma baka dawo cikin waɗannan ba. Shine ka bauta wa Allah kana tsoron karya ma azaba kuma kana kwaɗayin menene? To shikenan ka zama musulmin arziki. Shine wad'uhu khawfan wa tama'a. Yace inna rahmatallahi qaribun, lalle rahmar Allah kusa take min almuhsinin, ga masu kyautatawa. To a can sai mutanen Karuna suka ce wabtagi fi ma ataka Allahu, ka nema cikin abin da Allah ya baka addaral akhirah, da gidan lahira. Sai ya ce me? Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta kuma rabanka na duniya. Wato duk yanda kake aikin lahira, to wata ran kuma ka ware lokaci ka ce yanzu lokaci ne na in huta, yanzu lokaci ne in ci farfesu in more, lokaci ne na shan juice. Na fata an fahimta. Lokaci ne na cin daɗi, Rasha ni kanin mangwal wai bobel kanin yaɓel. Ina fata an fahimta. Karanta ke karanta she da kai da iyalanka. Amma a ce a addini kullum wuya ake sha, ƙarya ne, ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Shi addinin Annabi Muhammadu wataran a yi addini, wataran kuma a more ta hanyar da Allah ya yadda a more. Ina fata an gane magana. Amma in aka ce addini ba hutu, ba maganan sassautawa, ba maganan kaza, to ba addinin Allah ba ne, ba na manzan Allah ba ne.
قل من حرم قل هو للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Ya isa haka Alaramma. Allah ya ce kul, sai ne musu, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibatu minar rizqi. Waye ne ya haramta adon Allah da kwalliyar Allah? Wa ya hana ka shan nunannun mangwaro? Ba wanda ya hana ka. Wa ya hana ka shan nunannun ayaba da lemo? Ba wanda ya hana ka. Wa ya hana ka hawa zundumemiyar mota? An gane maganar da ke ko? Ba wanda ya hana ka wannan. Kana da kuɗi, sayi kayarka. Wa ya hana ka ɗinka makekiyar gari, ka saka zabgegiyar hula? Ba wanda ya hana wannan. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, sai ce wa tayyibatu minar rizqi, sai ce qul hiya lil ladina amanu khalisatan fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. A nan duniya mata masu imani ne, shi kafiri ma albarkacin mai imani ya ci, amma asalinta ta masu mutanen kirki ne bayan Allah na gari. Yanzu kuna ga kwanan nan wai wata mota ne ake nuna wanda Profeso Mansur Isa Yalwa yake zuwa yake ɗauko Profeso Sani, dukkan su farfesoshi ne fa gaba ɗaya, kuma farfesun ma gaba ɗaya suna abin nan ɗinsa, farfesu ne kuma farfesu suke morewa. Ina fata an fahimta. Kuma farfesoshin su akan addinin musulunci ne ma fa, ba fa akan abubuwan duniya ba. Ina fata an gane. To sai shi Profeso Mansur Isa Yalwa, Allah ya masa arziki, ya sayi wata zabgegiyar mota. Ni da na gama an faɗi kuɗinta na ce ai ni har yanzu tukunna ba ta burge ni ba ma tukunna, sai ya sayo wata ta ninka ta uku ko huɗu tukunna, ni nan ne ta burge ni. Amma wallahi malam, in kaga yadda jama'ar mu suke surutu, kai, la ilaha illallah, ka duba malaman nan, la ilaha illallah. Ko ba ku gani ba ne a social media? Kun gani ai ko? Ana ta surutu, ana ta su, ana ta ƙananan maganganu saboda farfesa fa. Yanzu dan Allah farfesan boko in ya hawa wannan za a yi mamaki aka ramaka Allah. To sai na addini ne kawai dan kun raina mana hankali, idan ya hawa wannan sai ku dinga masa. Jama'a, tsakaninmu da Allah. To kuna kurminku, in Allah ya yarda wata ran ko ga na zo na yi fakin a nan gurin sai hankalinku ya tashi insha Allah. Da ni da Alaramma kuma insha Allah ta'ala. An gane magana da kyau ko? Eh, ya fita karatun ko? To masha Allah. Dan haka Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu khalisatan Fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyama. Ga masu imani aka hora wannan abun. Kai kiyama kan ma babu kafiri, iya masu imani kawai za a bawa. Da haka a nan duniya kafirai sun dan samu albarkacin wai kaza ne ga dangaru kan sha ruwan kasko. Ina fata an gane magana. To shine suke ce masa waftagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Sai suka ce wala tansa nasibaka minad dunya, kar ka manta rabanka na duniya. Suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka nemi yin barna, shine muhallin shahid mu. Kar ka nemi yin barna ya kai Karuna a cikin wannan duniya. Inna Allah la yuhibbul mufsidina, Allah ba shi san mabarnata ko miskala zarrati. Saboda haka barna ita ta jawo mana bala'o'in da yau muke ciki. Barna ita ta jawo mana tashe-tashen hankula, baɗala da ake yi, cin haƙƙin mutane, kashe bayan Allah da sauran abubuwa na barna, duk su suka jawo wannan masifun da muke ciki. An gane magana da kyau ko? Ƙa'ida ce mu gane wannan, ƙa'ida ce. Duk abin da ya same mu na alkhairi daga gurin waye? Daga gurin Allah. Amma idan matsalar ta same mu, waye jawo mana? Allah rama, kana da aya akan wannan? Ma asabaka min hasanatin.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
Sai ce me?
وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Allah ya ce ma asabaka min hasanatin, duk abin da kaga ya same ka mai kyau, an samu zaman lafiya, an samu kwanciyar hankali, an samu arziki, ana cikin walwala, ana cikin lafiya kalau, baka da wata jinya, jari na tafiya, kasuwanci na tafiya, harkoki na tafiya, fa min Allah, wannan Allah ne ya baka. Amma wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ka gani mummuna ya faru da bawa, Allah ya ce fa min nafsika, to kanka ne, kai ka jawo kanka. Domin ka'idar Allah bai zuba bayinsa a doron ƙasa don ya mai ba, don ya wahalar da su ba. Na fata an fahimci magana. Bai saka bayi a doron ƙasa don ya wahalar da su ba. Abin da yake sa suke shan wahala shine in suka saba masa. Amma inda za su bi ɗoɗar, da za su bi ɗoɗar, to da za su zauna lafiya, babu wata matsala da za ta same su. Saboda me? Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali da wata alƙarya, kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع فأصاب
Fa azaqaha Allahu libasal
فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan. Allah ya buga misali da wata alƙarya ta kasance tana cikin aminci, tana cikin nutsuwa. Kanat aminatan mutma'innatan. Allah ya ce ya ati harizquha ragadan min kulli makani. Arzikinta na zuwa mata ragadan. Kai daga jin ragadan ko da Hausa ba ya an fassara maka ba. Arzikinta na zuwa ta ko ta ina, shine ragadan. Duk abin da mutanen suka taba malam kuɗi ne. Daga sun shiga harkar kasuwanci sai kasuwanci ya ɗaukaka. Daga sun shiga harkar noma sai noma ya ɗaukaka. Daga sun shiga harkar lafiya sai kaga kowa lafiyarsa gau malam. Ya ati harizquha ragadan min kulli makani. Amma me ya faru? Allah ya ce fakafarat bi an umillahi, sai ta kafirce wa ni'imomin da Allah ya mata. Suka dinga aikata abin da ba daidai ba, suka dinga sabawa Allah. Sai Allah ya ce fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana musu rigar yunwa wal khawfi da tsoro bima kanu yasna'una, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Yanzu wannan ayar ta nuna mana ashe ka'idar Allah in ana bin sa me zai mana a duniya? Daɗi za mu ji, arziki ne zai zo, ni'ima ce za ta lulluɓe mu, falala ce ta Allah za ta zo. Laqad kana li saba'in ala ramma.
لقد كان ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Me ya faru to?
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين، وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Me ya faru?
ذلك جزيناهم بما كفروا فهل نجازي إلا الكفور.
Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Ya tabbata ga mutanen Saba a gurarensu ko gidajensu ko garinsu ko kalkaryarsu aya. Allah ya ce mun dasa aya a gurin. Ina fata an fahimta. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Sai Allah ya ce jannatani an yaminin wa shimal. Wato gari ne Allah sai ya tsara shi. Hanyar garin idan zaka shiga gona ce guda biyu, ɗaya ta dama ɗaya ta hagu. Na fata an fahimta. Duk abin da kake so na kayan marmari da abinci akwai a cikin wannan gonakin. Kuma wani ikon Allah, ba wanda ke noma gurin kuma ba wanda ke yi wa gurin bayi. Ba ta gonar kowa ba ce, ba wani ne ya kewaye gurin yake masa hidima ba, Allah ne ya tsirar da gurin haka kawai. Jannata ne an yaminin wa shima. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku, washkuru lahu. Kawai abinda nake so ku yi ta mun godiya. Ina ma'ana wa abuduni wahdi la sharika li, ku bauta min ni kaɗai, kar ku haɗa ni da kowa. Na fata an fahimta. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Allah ya ce bal gari mai daɗin zama mana. To dan Allah jama'a, gari ba yunwa, ba ɗauke wuta, ko ba haka bane jama'a? Gari babu matsaloli na harkar tsaro, gari ba magana a tafi asibiti ba magani ko ba gado. Na fata an fahimta. Baldatun tayyibatun wa rabbun gafur. Ga gari mai daɗin zama, ga kuma Ubangiji mai gafara. Wato tunda suna bin Allah, Allah ya ce ku ci daɗi kuma na yafe muku. Kaga wannan ayar ma ta nuna mana in muna bin Allah ba mu da matsala da Ubangiji. Ina fata an fahimta. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Amma me ya faru? Allah ya ce fa a'radu, sai suka juya mana baya. Suna cikin ni'ima kawai sai suka juya mana baya. Fa arsalna alaihim saylal arimi. To dama akwai wani dam a bayan garin, wani ruwa Allah ne ya tare shi. Ka san duk da kun san a duniya fa masana sun ce ruwa ya fi dandamalin ƙasa yawa, ko ba haka bane? Haka masana suka ce. Yanzu in Allah ya ga dama, kun ga wannan dam ɗin daɗin kowa, na rantse da Allah duk sai ya hallaka mu baki ɗaya. Idan Allah ya ɓallo ruwan kaza, ya ɓallo ruwan kaza, ya ɓallo ruwan kaza, ya ce je ka na barka da su, ba wanda zai tsira wallahi. Saboda me? Saboda ruwa ya fi al'umma ko ya fi dandamalin ƙasa yawa. Iya shi kaɗai in Allah ya ga dama zai halaka mutane da shi. To suna da wani dam a bayan garin, Allah ne ya tare dam ɗin. To da suka saba wa Allah, Allah ya ce sai muka ɓalle dam ɗin, muka ce shigo gari kawai. Malam, sai ruwa ya zo ya cinye mutane, ya cinye gonakin, ya ragargaza kowa, gari ya wargaje, ya lalace.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول.
Ka ji ko?
فحق عليها القول.
قول فدمرناهم تدميرا. Haka Allah yake idan ya nufaci hallaka mutane, to sai a ainihin wato amarna mutura fiha, sai mu ainihin wato umarci mutanen garin ko manyan garin bi ta'atillahi. Zaka kaddara a nan gurin, domin in ka fassara direct to ai akwai matsala. Amarna mutura fiha fa fasaqu fiha, sai mu umarci manyan garin sai su saba wa Allah. Ai inna Allah la ya'muru bil fahsha, ataquluna ala Allah ma la ta'lamu. Malamai suka ce abinda ake kaddarawa, wa idza aradna an nuhlika qaryatan, in muka nufaci hallaka alƙarya ko gari ko ƙasa, Amarna mutura fiha, sai mu umarci manyan garin ko ƙasar ko wannan gundumar ko wannan ƙauyen, bi ta'atillah, su yi wa Allah da'a. To amma sai su canja da'ar, fa fasaqu fiha, sai su koma fasikanci, su watsar da da'a ga Allah. Ina fata an gane. To shine Allah ya ce fa hakka alaiha alqawlu, sai gaskiyar azaba ta tabbata akan su, fa dammarna hata dibera. To haka a can ma ya ce wa baddalnahum bi jannatayhim jannatani dhawati ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Allah ya ce da muka janye ruwan, garin ya dan dawo hayyacinsa, maimakon gonaki masu daɗin nan, Allah ya ce sai muka canja musu da kanya da ɗinya da goruba. Wallahi in an saba wa Allah, ba abin da Allah ba zai yi ba. Kaga dai ɗazun nan garin yana cikin ni'ima ko? Allah ya ce to yanzu kuma mun canja musu da goruba da kanya da ɗinya da taura. Allah ya sauwaƙe. Wallahi jama'a, ishara ce da take nuna idan mutane suna so su zauna lafiya da Allah, to su bi shi. In mutane suna so su zauna lafiya da Allah, to su bi shi. To kaga wannan shine jammu da aran maye cewa zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Barna da masifa ta bayyana a doron ƙasa. Kai ka ce wannan ayar a Najeriya ma aka sauke ta, ko ba haka ba ne jama'a? Duk masifun da muke gani yanzu, Allah ya ce to ga dalili na, bima kasabat aidin nasu, saboda abin da mutane suke aikatawa ne na jarrabe su da waɗannan masifun. In suna so mu dawo da su hayyacinsu, so su dawo su bi mu, sai mu yafe musu, sai mu abin nan. To amma matsalar shine yanzu wanda yake barna ma ka hana shi ma matsala ne, sai ya dinga ganin ka. Kuna ganin duk malamai masu nasiha, ko dai nasihan nan a yi wa talakawa, ko a yi wa shugabanni, ko a yi wa suwaye ne, sai kaga kai mai nasihan nan kana cewa jama'a a ji tsoron Allah, babu wanda yake sauraron ka ma. Masu sauraron ka kuma sai kaga suna ta zagi, suna ta ashariya, suna ta maganganu. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa? Saboda mutane ba sa so a hana su aikata barna. Isa kuma hana mutum barna, wato taimakonsa ake ne ya zauna lafiya da Allah kuma ya zauna lafiya a duniyarsa. Ina fata an fahimci magana, an gane maganar da kyau ko? To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa minan nasi, wa minan nasi al-ramma.
ومن الناس من من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Yujadilu fillahi.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, akwai wanda yake jayayya da Allah, a ce masa kar yayi, wallahi ya ce sai yayi. Dan Allah, wannan ba jayayya da Allah ba ne? Ana cewa zina tana jawo bala'i, ka ce ba za ka daina ba. Shan giya da shaye-shaye na jawo bala'i, ka ce ba za ka daina ba. Haka ne ko ba haka ba? Wannan jayayya ne da Allah ko ba jayayya da Allah ba? Jayayya ne da Allah. Saboda haka Allah ya ce irin waɗannan mutanen su suke jawo mana masifa da tashin hankali. An gane maganar da kyau ko? Yawwa. Saboda haka mutane mu ji tsoron Allah, mu daina abubuwan da muke yi wanda zai kai mu cikin bala'i. Alaramma, a cikin Suratul Baqara Allah ya sake cewa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Wa idha
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. A cikin mutane akwai wanda maganganunsa za su baka sha'awa a rayuwar duniya. Idan ya zo kuna mu'amala da shi, wallahi za ka ɗauka mutumin kirki ne. In ya zo yana magana, za ka ɗauka duk duniya ba mai tsoron Allah kamar shi. Man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, amma wa yushidu Allah ala ma fi qalbihi. Kai Allah, ka raba mu da wannan masifa ya Allah. Allah, kar ka jarrabe mu cikin fadawa cikin irin waɗannan mutanen ya Allah, wanda zai zama mu san mu a baki amma Fir'auna a zuci. Man.
Yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, amma Allah yana shaidar da shi akan abin da ke cikin zuciyarsa. Wa huwa aladul khisam. Kana neman mafiya taurin kai, mafiya ainihin wato husuma da Allah da addini, to in ka same shi ka gama. Allah ya ce babbar matsalarsa, wa idza tawalla, in ya juya baya, sa'a fil ardi li yufsida fiha, sai tafi a doron ƙasa dan ya barna a doron ƙasa din. Wa yuhlikal harsa, ya dinga hallaka kayan noma, wan nasl, wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son mabarnata. An gane maganar da kyau ko? Allah baya son mabarnata. Na'am.
له اتق الله أخذته العزة بالإثم.
Idan aka ce mai shi tsoron Allah, sai girman kai ya kama shi da saɓo.
فحسبه جهنم.
Allah ya ce wannan wutar jahannama ne kaɗai ta ishe shi.
ولبئس المهاد.
Tir da shimfiɗa a ce kuma ita ce wutar jahannama. Ma'anar wannan magana, jama'a, yanzu duk mun yarda cewa yadda Allah ya ce zaharar fasadu ɗin nan, mun yarda mafi yawancin matsalolinmu mu muka jawo kanmu, da ayyukanmu na ɓarna, da ayyukanmu na asha, da ayyukan da muke aikata wanda ba daidai ba. Allah ya jarrabe mu da waɗannan masifu. To abin da tambaya shine, za mu daina ko ba za mu daina ba? Shine kawai mu tuba zuwa ga Allah, mu tuba mu koma zuwa ga Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saurare mu, sai ya haɗa mu da mutanen arziki wanda za su jagorance mu, sai ya haɗa mu da bayan Allah wanda za su zamanto shugabanninmu, wanda za su taimaka mana wajen saita wannan al'amura namu da wannan ƙasa tamu. Amma ko shakka babu, duk mutumin kirki yana cikin tashin hankali game da abin da ƙasar nan take ciki. Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana sauƙi. Dan uwa, za mu dakata a nan saboda wasu dalilai guda biyu. Dalili na farko shine muna tare da ainihin wato mai girma, mai martaba, mai daraja, Sardaunan Gombe, Alhaji Dr. Jamilu Isiyaka Gwamna, wanda ainihin wato ya kawo mana ziyara wannan majalisi. A mai girma Sardauna, muna maka fatan alkhairi kuma muna maka marhaban lale da zuwa tare da kai da mukarrabanka gabaki ɗaya. A tsawaita magana ba akan Sardauna, domin na san babu wani ɗan Gombe da yake Gombe wanda bai san wane ne Sardauna ba. Ko akwai wanda bai san shi ba? Ba wanda bai san shi ba. Kuma sanin da muka yi mar sani ne na alkhairi, sani ne na kima da martaba da mutunci. Ni dai a iya fahimta ta, wallahi ban san mutumin da ya ɗauki ayyuka ya bayar, kuma ayyukan da ya bayar suka taɓa talakawan jihar Gombe irin Sardauna ba. Ni dai ban san shi ba. Wasu kan sun babba da aiki wa wasu manya da 'ya'yan wasu manya, ko ba haka ba ne? Yawwa, wasu sun ba da aiki wa wasu manya da 'ya'yan wasu manya, amma dai wanda ayyukansa da ya raba, appointment da ya raba wanda suka shiga cikin talakawa direct, Dr. Jamilu Isiyaka Gwamna ya cire tuta in dai a jihar Gombe ne. Haka ne ko ba haka ba? Ka san ni matsala ta kenan, inda duk gaskiya take wallahi ba na ɓoye ta. Iya abin da na fahimta na gaskiya shi zan faɗa. To muna masa Sardauna kyakkyawan zato game da wannan ƙoƙarin. Kuma wani abin da zai burge ku, masallacin nan kansa ya shaida wannan abin da Sardauna yake, domin wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kun ji rantsuwar musulmi kenan ko? Shekara kusan 3 da ta wuce ina zaune a masallacin nan, sai ga appointment guda biyu daga ainihin wato hukumar KEDCO da hi Dr. Jamilu ya jagoranta, ya aiko su nan ya ce a kawo mun. Allah ya jikan Alhaji Kandos, Allah ya masa rahama, ɗaya daga cikin hadimansa wanda ya rasu shekara 2 zuwa 3 da suka wuce, Allah ya masa rahama. Shi ya ɗauko waɗannan appointment ɗin ya kawo mun har masallacin nan. Kuma akwai ɗaya daga cikin limamanmu na masallacin nan, ina jin za ku tuna Himalan Isa, kun gane shi ko? Yanzu haka yana Kano yana aiki a ƙarƙashin appointment ɗin da Dr. Jamilu Isaka Gwamna ya bamu. Da Allah ya kai mu shaida wannan ko bai kai mu shaida ba? Ya kai mu shaida. Don haka Dr. Jamilu Isaka Gwamna, muna maka fatan alheri. Duk wanda ya san ka a Gombe ya san cewa hannunka a buɗe yake. Ko hannunsa ba buɗe yake ba? Ta. Kuma ya san cewa Yana raba aiki daidai gwargwado. Haka ne ko ba haka ba? Abokanka guda biyar. To kaji ga Abdullahi, ma'aikacin Human Right, ɗaya daga cikin ma'aikatanmu nan, ya ce a cikin mutanensa akwai mutum biyar da wannan bawan Allah ya ɗauka, yanzu haka suna aiki a Kano. Idan za ka fito ka ce waɗanda aka ɗauka aiki ko Dr. Jamilu ya ɗauke su aiki su fito su bayani a Gombe, wallahi za ka sha mamaki wallahi. Kuma 'ya'yan ƙananan mutane waɗanda ba kowa ba. Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan abu na biyu, a ni in particular muna da alaƙa da Dr. Jamilu, alaƙa mai kyau. Yana mutunta ni, ina mutunta shi, har gidana yakan taka ya je don ya mutunta ni. Muna addu'a Allah ya ƙara wannan zumunci da wannan mutuncin. Sannan kuma ya ziyarce mu a wannan majalisi wanda muke gudanar da tafsiri, aƙalla yanzu ya kai shekara nawa? Shekara goma sha nawa? 13 zuwa 14 ko? To tun dai mazo masallacin nan muka fara tafsirin nan, har yau ba a tsaya ba. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa ƙarshen numfashinmu ne zai tsaye da wannan karatun. Eh, yawwa. To sannan ya zo mana ziyara Juma'a 2 da suka wuce, ya zo ya yi sallar Juma'a nan. Ni bana gari ma, ina Kano. Yawwa, saboda kun sani duk Ramadan in ya zo dab nakan tafi Kano gurin iyalai da yan uwa, mu je a ɗan gaggaisa da su, abin da ya sawwaka na alkhairi a ɗan yi musu. To na kama hanya na tafi, sai aka kira ni cewa lalle gashi ya zo ya kawo mana ziyara. To muna godiya da wannan ziyara da ka kawo mana, Dokta. Allah ya kara ma lafiya, Allah ya kara maka imani. Wannan alkhairin da aka shaide ka da shi na ba da aiki da alheri da kyauta, to muna fata Ubangiji ya ƙara maka wannan alherin, ya ƙara ɗorar da kai a kansa. Allah kuma ya ƙara maka dama ko damammaki da za su sa ka ci gaba da ire-iren waɗannan alkhairin wa al'ummar jihar Gombe da ma Najeriya gabaki ɗaya. Duk wata dama da za ta baka dama ka ƙara damawa da talakawan jihar Gombe, to muna addu'a subhanahu wata'ala ya baka wannan dama ɗin. Allah ya ma jagora, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya ji kan Hajiya ya mata rahama, ya haɗa mu da ita a Jannatul Firdausi. Haka Allah ya ji kan mahaifi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya haɗa mu da shi a aljannar Firdausi. To ba mu sani ba ko dokta yana da ɗan kalmomi ko da guda biyu, domin ina ga al'ummar ba za su so ka tafi ba tare da ko da kalma biyu ka ɗan jefa ba. Gaskiya ɗan gaisa da mutane yana da matukar muhimmanci. To bismillah, dokta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله على نبي الكريم، أما بعد. ‘Yan uwana musulmai wadda muka halarci wannan halka na karatun Alkur'ani mai girma, da shi wanda yake jagorantar wannan tafsiri tsawon shekaru, da dukkan mukarraban shi wadda suke taimaka a wannan domin yada addinin Musulunci da ƙarfafa addinin Musulunci, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu dama muka zo muka halarci wannan, domin Allah cikin Alkur'ani ya gama da cewa ya saukar da Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Saboda haka muna bin umarnin Allah ne wannan azumin da muke ce wanda duk ya shaida, wato wadda watan Ramadana ya riske shi yana raye, to ba shakka dole ne ya yi azumin Ramadan. To wannan in dai kai musulmi ne na ƙwarai, dole ne ka bi wannan umarnin Allah. To fata na shine alkhairai da suke cikin wannan wata wadda Manzala sallallahu alaihi wasallam mana albishir, Allah ya sada mu da shi. Duk kuma sharrin da ke cikinsa, Allah ya nisanta mu da shi. Allah ya ƙara ba mu damar yi wa Allah biyayya. Kamar yadda muka ji a cikin tafsirai, ko kuma wannan tafsirin da muka ji a yau, yawanci abin da ya sa muke samun matsaloli shine sabon Allah. To Allah ya ba mu ikon daurar da zuciyarmu mu nisanci dukkan fasadi, kowane iri ne. Kuma kamar yadda Malam ya faɗa, dole ne mu koma ga Allah idan muna son al'ummarmu ta gyaru. Waɗannan abubuwan da suke faruwa, kamar yadda Malam ya bayani, wato Ibtila'i ne.
Gaskiya ne.
Abin da ake cewa, mai ake cewa kan Jarabawa wadda Allah yake ɗorawa bayinsa idan suka zaɓa mishi, suka juya mishi, suka saba mishi.
Jarabawa. Gaskiya ne.
To fatanmu shine duk waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu, Allah ya sa mu farga, mu yi biyayya ga umarnin uban Allah subhanahu wataala, mu koma gare shi, ko za mu samu sauƙi na irin wannan abubuwan. Domin kullum kai a ɗan adam kana ganin cewa wane bai baka kaza ba, wane ne bai maka kaza ba, to ina ka bar Allah?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi komai Allah yana yi ne ta sanadin masdar ta abun, ko ba haka ba na kan?
Haka ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka dole ne mu koma wa mai abun gaba ɗaya kuma mu mishi biyayya, mu yi da'a.
Gaskiya ne.
Fatan mu shine Allah ya ciyar da jihar mu Gombe gaba, ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa kamar wadda muke fata muke samu a yanzu, wadda jihohi da yawa ba su samu wannan ni'iman da Allah ya mana ba.
Amin. Gaskiya ne.
Saboda haka mu ƙara godewa Allah, mu ƙara godewa Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da wannan ne zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Allah ya saka, doctor. Allah ya saka. Muna godiya. Masha Allah. To, alhamdulillah, Dr. Jamilu Isiyaka gwamna, kamar yadda na gabatar, gaskiyar magana sai dai mu ce muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi da wannan ziyara. Domin wanda duk zai tuna ka a irin wannan lokaci ya ziyarci inda kake, to tsakani da Allah ya mutunta ka kuma ya mutunta abin da kake yi. Wannan shine a hasibuhu wallahu hasibuhu wala uzaki ala Allahi ahada. Kuma maganarsa ta ƙarshe zan ja hankalinmu a kanta shine, wallahi mu Gombe mu gode wa Allah. Ka nemi arziki ta hannun Allah, Allah shine mai azurta bayinsa. Amma wallahi in ka dawo fannin abin da ya shafi ci gaba, wallahi Gombe mun ci gaba, alhamdulillahi. Akwai abubuwa guda uku da gwamna ya yi a garin nan wanda duk yadda kake kallonsa da kusakurai a wasu abubuwa, wallahi dole ka jinjina masa a wannan. Abu na farko, jama'a, ku duba yadda ake gyara kwarurrukan garin nan jama'a, wanda biliyoyin kuɗi ake kashewa ake wannan aikin. Kuma shi ya je ya yi hau sama ya faɗo ƙasa ya kawo aikin nan, aka zo ana yin sa. Ga aiki nan kuma yana ta tafiya. Gidajen talakawa da yawa yanzu sun daina rushewa. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi in ka ɗauki wannan aikin shi kaɗai, kai ka san cewa an samu ci gaba a Gombe. Mutane da yawa sun yi jagoranci, amma Allah bai ba su wannan nasara ta yin wannan aikin ba, amma a lokacinsa Allah ya samar da shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na biyu, wato raya karkara da birni da aka yi ta hanyar kyakketa da tsatsaga jihar Gombe domin samar mata da hanyoyin sufuri. Ba za a ce gobara ta tashi yanzu a wani lungu a rasa ta ina za a shiga ba, ko wani abu ya taso ana neman ina za a bi ba. Yanzu idan ka shiga wasu guri, wallahi bata za ka yi, sai ka yi nan ka ɗauka nan ka yi, alhalin can ya kamata ka yi, saboda yadda garin nan ya samu ci gaba ta wannan fanni. Allah ya saka masa da alkhairi a wannan abun da ya. Abu na uku shine samar da wannan Buhari Industrial Park din. Wannan abun ba dole sai shi gwamna Inuwa ya gama shi a lokacin sa mun fara cin moriyarsa ba, amma na rantse muku da Allah, akwai ranar da za a daga hannu a yi wannan bawan Allah addu'a akan wannan abin da ya samar, domin ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma ba ƙaramin samarwa da 'yan kasuwa da masu masana'antu hanyar ci gaba ba ne ba. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. To sannan kwanan nan na ga wani abu yana ta trending. Da gaskiya ban so ne magana ba, saboda ina so in je in samu shi kansa Malam Daurawa har gida domin in tambaye shi, shin wannan abun kan yadda na ga ana ta yayata shi haka ne? In haka ne, akwai gyara ko? Ta ba shi din ba ne, amma dai ya ba da gida. To kun ji, lalle gwamna ya bawa Malam Aminu Daurawa kyakkyawan gida domin zuwa ya ci gaba da gudanar da tafsiri a garin nan. Wallahi wannan aikin ba ƙaramin aikin alheri ba ne, domin duk wanda ya san Malam Daurawa ya san Malam Daurawa ya sha wahala a Gombe. Ya fi shekara 25 zuwa 30 bawan Allah na yana sintiri tsakanin Kano da Gombe. Kuma abin da zai baku mamaki, Malam Daura wannan babu abin da ba a yi ba a ɗauke shi daga tafsirin Gombe, wallahi ya ƙi yadda. Duk shekara, dokta, sai an samu barazanar ɗauke Malam Daurawa daga Gombe. Wallahi wallahi malam ya tajirce, ya ce yana nan, min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ya ce ba inda za shi, a nan Gombe zai ci gaba da tafsiri. A Kano fa Malam Daurawa yana da capacity, ina so ku gane, yana da capacity sa a Kano, amma wallahi haka yake barin Kanon nan ya taho ya zo ya gabatar da tafsiri. Dan Allah, duk abin da aka yi wa Malam Daurawa an kyauta ko ba a kyauta ba? Wanda duk yayi wa Malam Daurawa ya mana abin da ya kamata ko bai mana ba? Ya yi mana. Dan haka Allah ya saka masa da alkhairi. Ai muna da wasu malaman ma da sun samu damar da za su kafa babban santa a Gombe, narkekiyar santa da masallaci da makaranta da komai, ya zama ko a ƙarshen wata ne suna zuwa suna karantar da al'ummarsu. Kuma su haifan fungon ba ne wa walidin wa ma walada, ko ba haka ba ne? Za ku yi magana ko ba za ku yi magana ba? Duk wanda ya girmama Malam Daurawa, addini ya girmama. Don haka muna addu'a, Gwamna Inuwa, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya taimake ka, ya sa ka gama mulkin ka lafiya. Matsaloli kuma ba wanda bai da ita. Ni ma yanzu in na miƙe na fara faɗa muku matsaloli na, sai kun rasa ya za ku yi, ko ba haka bane? To ba wanda bai da matsala. Muna addu'a matsalolinsa Allah ya yi masa, kuma Allah ya ɗora shi akan daidai. Abinda duk zai zama alheri, Allah ya tabbatar mana da shi. Abinda duk zai zama masa sharri, Allah ya raba shi da shi. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Za mu yi haƙuri da karanta gudunmawa da aka turo, sai gobe za mu haɗa da na yau da na gobe sai mu karanta insha Allahu ta'ala. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa mu lafiya mu gama lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Dr. Jamilu, muna godiya da wannan ainihin wato ziyara, Allah ya saka ma da alkhairi. Sauran mukarrabai da suka rako shi, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da aljanna. Allah madaukakin sarki ya sa wannan ziyara ta zamanto sanadiyyar samun rahamar mu duniya da lahira. Ubangiji madaukakin sarki ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ta zama koma. Allah madaukakin sarki ya muku albarka. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.